Gashi nan ana ta kashe ku kashewar banza, saboda an san duk abin da aka yi daga baya ba wani abu da zai faru. Ba har yanzu kun kasa gane muhimmancin wannan. Har yanzu kun zama kamar fulanin ƙauye da police station da kotu tana tsorata ku. Sai a ce in ka kai ba za a yi maka shari'a ba, za a ja shari'ar, za a yi kaza, za a yi kaza. Ku fara ku gani yadda arewa za ta gyaru. Ku fara ku gani. Ko kaiwar kotu kuka yi, amfani ake da philosophy irin naku. Sai a ce ba dai Hausa ba ne, eh, ku bar su a ɗaga shari'ar sau uku, za ku ga sun daina zuwa. Haka ake yi. Haka ake yi jama'a. Tun muna ƙanana mu muna zuwa kallon kotu. Sai a ce ba dai Hausawa ba ne, eh, rabu da su. A ɗaga shari'ar, in aka ɗaga gobe a sake ɗaga, jibi a sake ɗaga, gata ba wanda.
Yanzu ku je ku binciki me yake faruwa a Niger Delta. Musulminmu ne sun baro Port Harcourt, jama'a, kusan safa wajen guda uku. Mutum 270 aka tare su a garin Sapele a jihar Delta aka kashe su. Wane irin abu ne wannan? Suna ta rarraba takardu cewa sai kowa ya bar Niger Delta. Wannan wace irin wauta ce? Wannan yana daga abin da Sani Abacha ya duba fa. Waɗannan mutane ba wai a hana su mulki ne saboda ƙabilanci ba. In an bar abin a hannunsu, ƙasar za ta rikice ne. A yanzu ne za a gane muhimmancin kaico da ganewa. Don a wancan lokacin namu ne ake neman su goyi bayan shi a fahimci ina alƙiblar take. Sai aka gaza fahimta. Waɗannan mutane ba su da cancanta ko misƙala zarratin akan su zama jagororin mutane, domin duk mutumin da zai zama jagora, sakamakon haka wawayen mutanen shi suna tsogalar wasu mutane, wannan mutum bai cancanta a ce mulki yana hannun shi ba. Yau wata nawa ne da ba su mulkin, amma har sun fara haka. Me ake tunani waɗannan mutanen in suka shekara 2? Me ake tunani in suka shekara 3? Gashi nan suna son su rikita ƙasar. Tun daga shi na saman har waɗanda ke ƙasa da su, waɗanda ke ƙasa da shi, ba wanda yake neman ƙasar ta zauna lafiya. Wace irin rayuwa muka samu kanmu a ciki? Rikicin 'yan Niger Delta, Obasanjo a matsayin shi na tsohon soja kafiri ya iya kwantar da rikicin? Bai iya ba. Wane ne ya kwantar da rikicin ya lafa wa talgen ruwa? Musulmi ne ɗan arewa. Ku duba irin wannan abu, jama'a. Bom ɗin nan da suka fara bugawa a Abuja a ranar Najeriya ta cika shekara 50, 'yan uwan shi 'yan Niger Delta suka buga bom ɗin nan. Suka ce su suka buga bom. Ya ce ƙarya kuke, ba ku ba ne, 'yan ta'adda ne. Suka ce ƙarya kake, munafikin Allah, mu muka buga. A ƙasan nan aka yi haka, aka sa gashi muryar shi yana cewa su suka buga bom. Ga hannun shi a ɗaura ankwa, za a shigar da shi kotu. Yana cewa su suka buga bom, kuma in aka sake su za su zo su sake buga bom. Amma wannan kaboyi yana buɗe baki yana cewa sam ba ku kuka buga ba, 'yan ta'adda ne. Su wane ne yake nufi da 'yan ta'adda? Yanzu ya fito ya ce a cikin cabinet ɗin shi ma akwai 'yan Boko Haram. Madalla, madalla, ta yi kyau. Ina fata an gane. Saboda haka jama'ar musulmi, ku kiyaye wannan. A matsayinmu na musulmi ba za mu kai wa kowa hari ba, amma kuma shugabannin musulmi su san cewa to akwai wani gawayi yana nan ya kama da wuta a ƙarƙashin toka. Idan aka sake gawayin nan ya bayyana da kanshi, to za a yi losing control. Shine akwai masu wa'azozi irinmu yanzu da muke ta nuna wa mutane ga yadda musuluncin yake. Za a kai lokacin da wannan wa'azin ma ba zai yiwu ba. Eh, za a kai lokacin. Shine yanzu a yi marmaza a ji shawarwarinmu tun muna shaida juna, muna iya faɗi, ana iya jin mu, ana iya sauraron mu, ana iya fahimtar mu. Amma wallahi in ba haka ba aka ci gaba nan da baɗi'iwar haka, to Najeriya za ta yi losing control, saboda su maganganu suke ta yi na rashin kan gado. Mu kuma nan muna ta danna mutanenmu. A ce mutumin da ya kai matsayin a ce mishi shugaban Christian Association of Nigeria has no control in his speech, baya iya sarrafa maganganun shi, baya iya gane cewa maganan nan yana faɗinta ne ba shi da ɗan jarida ba, duk duniya ne za a ji shi. To wajibi ne musulmi su san menene yake faruwa. Jama'a, yanzu haka police
Komai a shirya, ku ce malaminmu Albani ya ce a fito. Amma mu ba 'yan tonan faɗa ba ne, amma mu fito A tabbatar mun shirya, wanda duk ya tsogale mu to zai gane kuren shi, amma muna zaune ba ruwanmu da tsogala. Amma duk wanda ya tsogalo mu to zai gane yayi kuskure, domin gwamnatin ƙasar ka ba za ta iya kare ka ba. Da za ta iya kare ka, da ta kare danginka a can ainihin jihar Filato, da za ta kare ka, da ta iya kare danginka a Ogomosho, da ta kare danginka a ainihin jihar Taraba, da ta kare a jihar Bauchi Tafawa Balewa, da ta kare a Numan, da ta kare a Kafancan 87, da ta kare a Zangon Kataf. Ba ta iya kare ka ba. Don haka ka shirya da kanka. Nan Kaduna ga abin ya gurguso maka, don haka kowa ya tashi ya shirya. Ashe kun ga cewa rashin ƙarfin soja ne ya jawo matsalar, ba nan matsalar take ba, lalacewa ce. Amma in aka gyaru sai kuma a shirya da ƙarfin soja. Kun ji mafita ta farko. Mafita ta biyu, 'yan boko suka
Allah ya ce wa qad kafaru bihi min qabl. To ai tun kafin a zo kiyama ai sun kafirce wannan gaskiya tun suna duniya. Aka yi musu wa'azi suka yi kunna uwar shegu, aka musu wa'azi suka yi watsi da ita. Bil ghaibi min makanin ba'id. Ka da zato da ake faɗa musu a tun lokacin nan kafin su zo lahira, bayan sun zo lahira kuma sun zo sun tadda yanzu ba daidai ba. Shine duk abin da ake ce miki daga Allah ne kake sa shakka a cikin ta, ki sa imani da yaƙini. Duk mutum yana da shakka game da lahira, to wannan ba mai imani ba. Kar ki yadda a ce wani abu na addini ko na sunna annabi kina tunanin tantama gaskiya da ko ba gaskiya ba ne. Kamar yanzu da ake zuwa ana zuwa da kare ne yana cewa duk abin da aka ce annabi ya faɗa sun ne ko ba tabbas ba ne. To kin ga kika ba wancan layi kin halaka. Yanzu akwai ƴan iskan malamai muna da su da yawa. Ga sunan a TikTok, kowa yanzu malami ne, kina sauraron kowa yanzu zaki halaka. Wa in tuti akthar man fil ard yudilluka an sabilillah. Idan ya zama kowa zaki saurara to zaki halaka. Da kana kan tafarki mai kyau, annabi ya ce wa inna fil bayani la sihir. Ai a cikin zance ma akwai sihiri. In kana sauraron mutane sai a sihiri ce ka. Yanzu ko mai wasan maciji ya zo yanzu yana wasan maciji, ka je kana saurare ba sai ya faɗa abu yanzu ne ya wasu su dabaro sai ka yadda. Dama magani yake so ya siya, sai yanzu ka fara siya komai sai ka mika wuya. Amma in baki saurara fa, Allah zai kare imaninki. Ko ba haka ba? Allah zai kare imaninki. To wannan duka yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu gane. Sai Allah ya ce wahila bainahum wa baina me ma yashtahun. To yanzu za a sha makance su da abin da suke sha'awa. Wasu malamai sun ce za a sha makance su ne da tuba, ba za su iya tuba ba. Wasu malamai an ce sun ce za a sha makance su ne domin wannan ayar na taɓa faɗa, wani malami yana jin kishin ruwa, irin kishin da ake fama da shi yanzu ana tsananin zafi, da zaran an sha ruwa mai kike nema? Da an kira sallah abin da ke fara nema shine ruwa mai sanyi. To ya ji kishi mai tsanani, sai ce a taimaka a bashi ruwa, sai aka kame ruwa mai sanyi sai ya sha. Wallahi yana sha ko sai ya fashe da kuka. Sai aka ce me yasa kake kuka? Sai ce na tuna wata aya ne cikin Qur'ani. Aka ce wata aya ne? Sai ce ayar da Allah ya ce wahila bainahum wa baina ma yashtahun kama fu'ila bi ashiyaihim. Za a sha makance yan wuta da abin da suke sha'awa. Yace na rantse da Allah, ni na san ba abin da yan wuta ke sha'awa in ba ruwa mai sanyi ba, ko ba za a ba su ba. Suna jibi. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhul yashwi alwujuh. In suka nemi a ba su ruwa sai a ba su tafashashen ruwan gyambo. Kafin su kai fuska ta kwaye fatan fuska. Ya kike ji idan kin sha shayi mai zafi? Ya fatan ki? Sai ki kwana biyu kina jinya. To wannan ma fa shayin an dan fifita ta kenan ko? Amma ya kona miki baki. Kin kwana biyu kina jinya. To wannan tafashashen ruwan jahannama ne za a ba su a ce su sha. Allah ya ce suna sha sai ta yanke hanjinsu, sai ta katse hanjinsu. Malama wuta bala'i ne, Allah ka raba mu da ita. Allah ya sa ko kallanta ba za mu yi ba. Allah ya sa ko wato ɗuminta ba za mu ji ba. Bala'in wutan ne fa ya sa kike jin zafin ranar da muke jin tsananin sanyi da tsananin zafin rana. Annabi yana ce yana daga cikin hucin jahannama. Allah ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum bi khazanatuha alam ya'tikum nazir. Duk lokacin da aka jefa yan wuta sai a ce musu masu wa'azi ba su muku wa'azi ba ne? Kuka bari kuka zo ka samu kanku a wannan gidan wulakancin? Wuta masifa ce.
Dubu shekara 1000, in ji manzo Allah ya ce shekara 1000 aka yi ana hura ta. Wa quduha an-nasu wal hijara. Allah ya ce alƙawarin da na yi, makamashin da zai rura jahannam mutane ne da duwatsu. Mutum a ce shine makamashin wuta. To shi yasa ai in kin kalli wasu halayya wasu mutane, ai kin san sun cancanta su je wuta wallahi. Saboda in Allah yana magana wutan da suke tunanin kai, to yanzu a haka za a jefa mutane? Ai in kin ga aikin wani in bai je wuta bai na zai je? In kin ga rashin tausayin wani da rashin imaninsa da yake wa al'umma, in bai je wuta bai na zai je? Kun bayan abin da ke? Sai ki zo ki shekara, sai ki zo ki wata 7 kina adashi. Dare guda barawo ya zo ya sace kuɗin bayan kin kwashe. Da Allah yanzu wannan ya aka ce za ki kai shi wuta, sai ki ce a'a. Dare guda mutum ya gama wahala kawai ka zo ka ɗebe. To shi yasa Allah ta'ala ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Allah duk wanda ka kai shi wuta ka tabar da shi, ka wulaƙanta shi. Wulakanci na ƙarshe shine a ce ka je wuta. Allah ka tsare mu. To ƴan wuta za a sha makance su da abin da suke sha. Wasu malamai suka ce za a sha makance su da tuba ne. Shine Allah ba zai ba su su tuba ba. Akwai nau'in laifukan da in kina wa Allah da wahala ki tuba. Ma'ana a nan dai Allah ya rufe miki ƙofar tuba. Ya ɗebe rahama gare ki. Akwai wani hadisi mai hatsari daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zuciya da ɗan adam kamar farar takarda take. Duk lokacin da ya yi zunubi sai a ɗiga mashi bakin tawada. To ba za a gushe ba kina saba wa Allah ana ɗaga maki bakin tawada. Ba kya tuba har a waye gari tawadan ta rufe barin gaba ɗaya. To ana kaiwa wannan matakin sai Allah ya kife zuciya kamar yadda ake kife guga. A wani hadisin ma cewa yayi, sai sa wancan aya ta ce kalla barrana ala qulubihim. Allah ya ce mun musu tabo a zuciyarsu saboda aikin da suke aikatawa. Shine idan Allah ya kife zuciyanka ba za ka ga gaskiya ka karɓa ba. Shi yasa Allah ya ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ard wa in yaraw kulla ayatin, sai ce me, la yu'minuna biha ko wa in yaraw sabila rushdi la yattakizu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhizuhu sabila. Allah ya ce mutumin da ya girman kai game da barin ayoyinmu, duk abin da aka fara sai ki girman kai. To girman kai yana daga cikin sila na rufe miki ƙofar tuba. Allah ya ce zan kawar da kan duk wanda ya kasance yana girman kai daga ayoyinmu. Allah ya ce in ya ga hanyar shari'a, in ya ga duk ayyamu ba zai imani da ita ba. Idan ya ga hanyar shari'a ba zai riƙe ta a matsayin hanya ba. Idan ya ga hanyar bata sai riƙe ta a matsayin hanya. Kenan me ke kawo wannan? Girman kai. Har aka tambayi manzo Allah aka ce menene girman kai, sai ce batarul haqq wa ghamtun nas. Ai girman kai shine bijirewa gaskiya bayan an gaya miki ita. Kin san gaskiya ne amma ki take, da kuma rena mutane. Wa'innan suna da wahalar tuba. Manzo Allah ya ce ba za a gushe ba zuciyanka tana ma tallan sharri kana karɓa, tana ma tallan sharri kana karɓa, kullun ta ma tallan duk abin da ya yayi mu sai ki karɓa. Wato kin koma bautar son zuciya. Annabi ya ce har a kai shekara 40 kina da wannan dabi'a.